Kallon mu da sauraron mu, muna tare da jigo a wannan majalisa ta sarakuna ta jihar Zamfara, wanda mai kallo da saurare zai ji sunansa daga bakinsa da kuma mukaminsa.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Saminu Umar Bungudu, sarkin samarin sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru MFR.
Me an mukamin ka?
Mukamina shine ma'aji na sarakunan samarin jihar Zamfara. Sannan ina tare da chairman ɗina Alhaji Bello Muhammad Caccange da kuma sakatare na Alhaji Abubakar Balarabe Anka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kaji mai girma ciyaman da sakatare sun yi fashin baki mai dogon fashin baki, sun gayi ko kuma sun bayyana makasudi da aikace-aikace da kuma irin dangantakar da take tsakanin ƙungiyar ku da gwamnatocin da suka gabata. A wani ƙarin haske za ka yi masu saurare da kallo game da ita wannan ƙungiya taku, musamman gwamnati mai zuwa ta Dr. Dauda Lawal Dare?
Assalamu alaikum. Na ɗaya, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wani lokaci wanda wannan ƙwararrun 'yan jarida wanda sun ka zo mana, kuma alhamdulillah muna godiya da kun ka zo mana wannan ƙungiya ta mai albarka. Na ɗaya, ina ma ƙungiyar mu fata alheri, wadda mai girma chairman ɗinmu haziki ne mai ƙwazo. Duk inda aka shiga a cikin Najeriya ga to shi chairman ɗinmu insha Allah shi na shiga. Sannan bayan hakan ga, sannan mutum ne ɗan gwagwarmaya wanda duk abin da muke so a wannan ƙungiyar tamu, ko muna da kuɗi ko mara kuɗi, mutum ne wanda ka ara mana kuɗi ka har ma mu zo mu sourcing ɗin kuɗi, to insha Allah chairman shi na ba mu kuɗin nan za mu je mai abubuwan da za mu yi. Sannan bayan haka nan kuma chairman yau duk inda za mu je a Najeriya ga, ko kwanakin bayan mun tafi a Bauchi ya sponsor ɗinmu, mun je can mai naɗin sarauta, mun naɗa matar gwamna, an ba ta sarauta a nan Najeriya ga. Sannan bayan ita kuma an ba wasu sarautu wajen kusan mutum 16. Alhamdulillahi, goyon bayan shi ne shi ya samu gaje can wajen. Sannan bayan haka nan ita gwamnati muna mata fata alheri. Wannan gwamnati Dr. Dauda Lawal Dare, wadda gwamnati ce insha Allah mun sani cewa mutum ne mai adalci, mun san shi tun can da tun yana ma'aikacin banki, shi na tausaya ma samari matasa na ba ma jihar Zamfara ɗaya ba, a Najeriya ma gaba ɗaya mun san cewa ya taimako su sosai. Sannan muna fatan Allah ya sa shi jawo mu cikin wannan gwamnati a yi da mu. In ma so ne muna son ma a kawo mana mu majalisa, a kawo mana reshen mu irin Ministry for Youth, wanda daga cikin mu sarakunan samari a bamu wannan ministry wanda za mu riƙa ta. Idan an ka bamu ita, insha Allah za mu jagoranci samarin mu. In wanda ba su da ayyukan yi, akwai wanda suna ƙare digiri da NCE da sauransu da sauransu, ga sunan ba aiki, wasu 'yan talakawa ne ga sunan. Sannan muna labarin cewa insha Allah zai buɗe kamfanonin shi, zai buɗe kamfanonin irin Zamfara Textile da kuma gidan takin shi an ce ya fara aiki. To insha Allah muna son mu samarin mu domin shigo ciki a zo a yi da su.
Wani irin kira gare ka da samarin jihar Zamfara ganin cewa sun mutunta ko kuma sun goyi bayan wannan gwamnati mai zuwa ta Dr. Dauda Lawal Dare?
To ina kira su ga samarin mu su zo su zama masu da'a da ladabi da biyayya, wanda za su shigo ciki su ma za mu taimaka masu, a taimaka masu a zo a sa cikin wannan tahiyar a sa masu ayyukan yi.
Me kake so ka faɗa wanda ni ban tambaye ka wakila?
To alhamdulillah, gaskiya ne. To ina roƙo ita wannan gwamnati mai albarka da cewa ta riƙa hannu biyu a tai da mu, sannan mu kuma za mu riƙa hannuwan samarinmu, matasan mu wanda za mu je su ma mu ja su inda aka ja mu sai mu kai su.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ba da.
Amin. Assalamu.